Littafin Ƙarfe a Wuta, kashi na 22, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
Ran Jauhar ya sosu rashin samun abincin nan, don har ga Allah tana jin yunwa sosai da sosai, sai dai ba yadda ta iya, dole ta shiga ta kwaso tulin guga ta hauyi. Tana gugar nan zabga-zabgan 'yan matan gidan suna kawo mata karan nasu, har wurin 12 na dare tana abu ɗaya, ga cikinta sai ƙara yake tana hamma, ga barci da gajiya ga kuma yunwa. To bayan ta kammala gugar sai ta bi manyan ɗakunansu ta basu, ta kai na sauran yaran ɗakin iyayensu, sannan sai ta koma ɗakinta, ta yi alwala, ta yi sallar isha'i, ta yi shafa'i, ta yi wuturi, sai ta nemi ta kwanta. Ba ta yi mintuna 12 da kwanciya ba, sai ta jiyo ana ƙwala mata kira a tsakar gida. Haka ta sake yunƙurawa ta fito, matashin saurayi ne tsaye, hannunsa riƙe da leda, sai ya kalle ta ya ce, "Kin fara barci ne?" Ta ce, "A'a yaya, ido na biyu." "To ga taliyar 'yan yara nan, faka-faka da famin da huwan nan take mai musulmin daɗi. Akwai gasasshiyar hanta a ciki da ƙwai. Na san akwai attaruhu da albasa a gidan nan ko? Ta yi yaji sosai fa." Ta karɓa ta ce, "Amma yaya, da daddaren nan ka ci yaji ka kwanta? Ulcer fa." Zare mata ido ya ce, "Sai kin sa an mun faɗa ko? Maza da fota, ƙwan nan fa ya soyi shi ma." Ta yi murmushi, ta koma ta sake gangamin haɗa wuta da ƙananan itace, don kuwa ta riga ta kashe murhu, kuma ba a yi rifilin ba. To kasancewar a gareji take girkin, sauro sai mata rubdugu da cizo, sai da wutar ta kama sosai hayaƙi ya kore su. Sai da ta gama tana juye masa sai gashi ya shigo, hannunsa da leda ɗauke da lemon roba mai sanyin gaske. "Yauwa waliya, Allah dai ya tattala miki albarka ya baki miji na gari." Ta sunkuyi da kai cikin jin kunya, ya samu wuri ya zauna ya ce, "Samo filet ki ɗiba sai ki ajiye min sauran." "A'a, ni fa a ƙoshe nake, ka bari na lashe tukunya, ka san ina son roman taliya 'yan yara." Ya yi murmushi ya ce, "Ke ce roman ai." Ya zuba mata tukunyar, ya datsan mata ƙwan, jikinta har tsuma yake yi tana hannu baka hannu ƙwarya ba tare da ta san tana hakan ba. Yadda ya lura tana saɗar kwanan, sai san babu lallai ta ci abinci yau, don haka sai sake tura mata ta gaban sai ce, "Ungo na ƙoshi." Ta ɗan yi sororo kana sai ta ce, "Yaya Saifu, ba daɗi ne?" "Ina fa, ke kin san duk duniya ba wanda ya kai ki iya dahuwar taliyar 'yan yara. Ƙoshi ne kawai, ki hanzarta ki gama ki je ki kwanta, dare yayi." Ta karɓa ta yi masa godiya. To sai dai kuma tana gama ci sai wani matashin da zai iya girmewa Saifu ya fito. Ya zube mata kayansa na ƙwallon ƙafa har da takalmi. Sai tsamin rana da warin hammata suke yi. Ya ce ta wanke masa su kafin ta kwanta. Kamar Saifin ya yi magana, ta ma sai ya shiru ya fasa. Ƙarshe ba ta kwanta ba sai 1:30 na dare. Shi ma ko da ta tuna kwanaki kaɗan suka rage mata jinin al'ada ya zo mata, ga shi ba ta da audugar tara jini, ga batun kuɗin makarantar islamiyyar ta, ba shiri sai ta fasa kwanciyar. Ta ɗauko kwanon da take zuba dutsen da take shiri da shi ana biyan ta tana tara kuɗi. Daidai dai shirin ba wata riba ce da shi ba, amma yana taimaka mata sosai, tamkar mai shirin hawan aljanu. Haka ta haƙiƙance tana zuba masa bala'i. "Wallahi ba zai yiwu ba, dole ka zaɓa, ko ni ko ɗanka. Idan har zai ci gaba da shigowa gidan nan, to wallahi ni zan bar shi. Dan ba zai illata ni da yarana a banza ba, ko ko ya lalata min 'ya'ya ba. Sanin kanka ne, ɓaras ya karya min ɗa. Allah ne fa da sararraban Musa ya taka ƙafarsa a duniya. Gani da yara mata, ya dinga shiga yana fita, kai ba ma wannan ba. Yadda ya kaurin sunan nan a duniya tsab zai hana min 'ya'ya auruwa. To yawa ma zai zo ƙofar gidan nan zance, yana tsoron a raba shi da rayuwarsa. Gaskiya ba zai yiwu ba." Ya numfasa ya ce, "Rahila, da wane ido kike so duniya ta kalle ki ne? Idan na kore shi, na hana shi zuwa gidan nan, yana da inda ya fi nan ne? Idan ba shi da shi ka nema masa. Ni dai Ba zan ci gaba da rayuwa da tantirin ɗan daba a cikin gida ba. Ya je ya sabauta min rayuwa da ta ‘ya'yana ba. Allah da ya mai da shi kurkuku ya dawwama a can kowa ya huta. Ina dalili za a hana ni rawar gabar hantsi? Mutum ba tarbiyya, duk an sangarta shi, kuma an mutu an bar mutane da masifa da bala'i a bayan ƙasa. Me ake da irin wannan iri da Zara'u ta mutu ta bari? Amina ai cikon asara ne a cikin al'umma. Wallahi ta yi asara haihuwa. Yana tsaye bakin ƙofar shiga falon, yadda ta ɗaga murya sai ya sanya ya ji komai. Zuciyarsa sai ta dinga wani irin hankoro, wani abu mai masifar ɗaci sai dinga taso masa. Ya sa hannu ya danƙi handil ɗin ƙofar iya ƙarfinsa, saboda muddin ya shiga cikin falon yadda yake jinsa a saman nan, ya riga ya caku da wiwi, ba abin da zai hana shi ɗaga matan nan ya buga ta da ƙasa. Ya kasa gaba ya kasa baya, shi bai shiga ba shi bai bar wurin ba. Kunnuwansa sai suka ci gaba da karɓar miyagun maganganun da take faɗa a kansa. Ƙarar da handal ɗin ya bayar ne ya sanya su juyowa su kalli bakin ƙofar. Baras ya karya handal ɗin duk ƙwarinsa, ya fara mata wani irin kallo da ita kanta ya fara yi mata wani irin kallo da ita kanta ta rasa ma'anarsa. Da sauri sai ta ɓuya a bayan mai gidan, hanta cikin tana wani irin kaɗawa. Ya nuna kansa da yatsa ya ce, "Haihuwa ta ce asara ko? Ni?" Cikin tsawa sai ya ce, "Kai Aminu, ya ishe ka haka. Kar ka kuskura ka aikata wani rashin mutunci ko ka ce za ka yi mata wani abu. Ko ma menene ba kai ka jawo ba? Ka natsu ka zama mutumin kirki mana. Kalli yadda kai shura a shashanci da harkar sara suka. Ni kaina ban so fitowar ka ba wallahi. Yanzu haka za ka zo ka ci gaba da ɗaga min hankali, ka hana ni zaman lafiya da iyalina. Don haka ka bar min gida, kar ka sake shigo min gida, bana buƙatar ka. A hankali sai ya saki handil ɗin ƙofar da ya karya, ya kalli mahaifinsa ya ce, "In daina zuwar maka gida? Abba, ina zan je? Wurin wa zan je? Ka je duk inda ya maka, ka koma wurin 'yan iskan da kake jin maganar su fiye da tawa, amma kar in sake ganin ka a gidana." Ya yi murmushi mai ciwo kana sai ya ce, "Shikenan, zan tafi, zuwa lokacin da ka huce zan dawo." Ba na buƙatar dawowarka tunda ban isa da kai ba, ka je can ka ƙarata. Tuni sai idanuwansa suka rine zuwa launin jajawur. Ba a canja wa tuwo suna. Ba ni da wanda ya kai ka ko kuma ya fi ka, ba ni da gidan da ya fi nan. Don haka ba zan daina zuwa gidan nan ba. Amma idan ka matsa zan tafi, idan kuma na tafi to na bar shi kenan har abada. Wani aiki aka fito da ni in yi, da yiwuwar idan na gama aikin zan koma gidan yari, komawar da ba zan sake fitowa ba. Sai ku huta da ganina. Ya ƙarasa maganar, ƙofofin gashin sana mimmiƙewa saboda ɓacin rai. Rahila ta ce, "Allah ya raka taki gona." Juyawa ya fice har da sassarfa, don yanzu abin da zuciyarsa take gaya masa ba iya ya buga ta da ƙasa ba ne, a ya raba ta da maƙogwaranta ne da wuƙar da ke ƙugunsa, haka yake ji. Tafiya kawai yake yana tunani barkatai cikin zuciyarsa har ya ƙarasa inda yake son zuwa. Suna ganinsa sai suka mimmiƙe tsaye. Sun rusunar da kawunansu tamkar da yadda ake wa shugabanni a wurin shugabancinsu. Ba tare da ya ce komai ba, sai ya zauna ya shiru. Litini ya yi gyaran murya ya ce, "Allah ya taimaki mai dogon zamani, menene damuwarka ne?" Alamin ya shiru don shi bai san me zai ce ba ma. Ba yadda ba su da shi ba, to amma sai ya ƙi magana. Liti ya miko masa wani sachet ɗin magani ya ce, "Ga wannan ka sha ko rabi ne, yanzu za ka ji ka ɓata, ka manta komai, wasu yayan matsalar ka duk za su sauka, da ka hau ka sauko za ka ji komai ya goge." Ya sanya hannu ya karɓa yana jujjuya sachet ɗin, "Ka sa ɗaya a ƙasan harshenka, shikenan." Ya ɓalli ɗaya ya sa a ƙarƙashin harshensa, ya jingina da bango, zuciyarsa na ci gaba da tafasa. To sai dai bai fi mintuna 15 ba sai idanuwansa suka fara limshewa. Ya yi gyaran murya ya ce, "Liti." Liti ya ce, "Boss." "Ciyaman ya fito da ni ne saboda in masa aiki.
Ya ce na je yana son ganina, zai gaya min aikin da zan masa, sai dai kafin na masa aikin zan yi nawa. Ko da kuwa zan koma gidan yari ba tare da na masa nasa ba. Allah ya taimaki maza, wannan aiki ne, a shirye muke mu ma kowanne ne. Ya jinjina kai ya ce, Madaki zan kashe, sai na kashe Madaki. Liti ya yi turus ya ce, maza, duk lokacin da muka yi yunƙurin ɗaukar fansan nan wahala muke sha. Madaki fa har tsafi yake yi, wallahi ya gagare mu. Ya ɗora yatsansa a kan laɓansa ya ce, shhh, ni bai gagare ni ba, zan kashe shi kuma zan koma gidan yari. Liti ya ƙura masa ido sannan sai ce, maza, ko ƙwaya ce ta fara ma aiki ne? Ya buɗe idanunsa da suka yi ja, ya kalli Liti sannan sai mayar ya lumshe sa hankali barci sai ya yi awon gaba da shi. Rana ta take sosai, 'yan makaranta na ta ɓullowa daga lunguna da titunan unguwannin. Sosai Jauhar take sauri don ta je gidan da ake musu shirin dutse. Ta kai wanda ta yi ta karɓo wani su ba ta 'yan kuɗaɗenta. Babban layi ne sosai, ababen hawa na kaiwa suna komowa. Ta tabbatar babu abin hawa. Wata danƙarerriyar mota ta shawo kwana a guje ba tare da koyin hon ba. Gaba ɗaya ta ruɗe, ta kasa gaba ta kasa baya. Kawai sai ta tsaya ta ɗora hannunta a ka ta fara maimaita la haula wala quwwata illa billah. Da ƙyar ya iya cin birki, sai ya fito a fusace mutumin. Babban mutum ne sosai, ya kusa sa'an babanta ma, sai ya hauta da faɗa. Ba kya gani ne? Wannan wani irin rashin hankali ne? Ta kalle shi da fararen idanuwanta ta ce, don Allah ka yi haƙuri, wallahi na duba ban ga mota ba, ka yi haƙuri don Allah. Mutanen wurin da suka saddakar sai ya buge Jauhar, sai suka taso suna sallallami. Sai dai, sai aka rasa mai nuna masa shine ya kuskure, saboda uwar shaddar da ta bi lafiyar jikinsa ta kwanta. Sai kuma jikinsa ya yi sanyi, ganin yadda take ta ba shi haƙuri, duk da shi ne mara gaskiya. Pressure da yake ciki da tension ne ya sanya shi hucewa a kanta. Sai kuma ya kwantar da murya ya ce, ki yi haƙuri, ai baki ji ciwo ba ko? Ta ce, ba abin da ya same ni. Daga haka sai ta tsallaka ta shiga layin da take son shiga. Kusan dozin 5 ta yi na shirin, aka ba ta naira 150, ta kuma karɓo wani tana lissafin saura 250. Ta samu kuɗin fat wanda magana ake ta 'yan kwanaki jini zai zo mata. Alamin ne zaune kan kujera yana wasa da zoben azurfar hannunsa, inda bo yana ta bayani, ta ma sam hankalinsa ba a kansa yake ba, don bai ma san me yake faɗa ba. Aminu, magana nake fa. Ya daga idonsa ya kalle shi ya ce, ina jin ka. Yaƙin neman zaɓe da zan je, ina so a zubar da jini ne, a tayar da tarzoma, a yi hatsaniya sosai da sosai. Sai kuma ranar zaɓe. Ba tare da ya kalle shi ba sai ce, shi yasa ka fito da ni? Saboda zan maka aiki shi yasa ka fito da ni ko? Eh, saboda haka ne. Kai ne baka ji, ka faye rigima. Na yi na yi ka fita sabgar madakin nan, ka haƙura, amma kamar annabi da kafiri. Kullum cikin harin juna kuke, kai ne faɗa a nan, kai ne a can. Wai fa, ji ne an ce har sayan rigima kake yi. Sai ya katse shi da cewa, nawa za ka biya ni? Zan baka naira 50,000 kai da yaranka. Ɗaurin shekara 5 a gidan yari shine zan yi a 50,000? Ni da yarana? Ka duba fa, babbar kasada ce. Indabo sai ya murmushi ya ce, baka da matsala in dai kuɗi ne. Ya tashi tsaye ya ce, kamar yadda kai a wannan karan, ka neme ni kai tsaye, haka nake so ya ci gaba da kasancewa. Ba na buƙatar sanya wani fiye ɗinka ya neme ni, don ya sanar min da wani saƙonka. Na fahimta. Ka san mu 'yan siyasa dole sai muna yi muna ɓadda sawu, amma baka da matsala. Alamin ya jinjina kai, sai ya sa kai ya bar falon cikin takun ƙasaita. Saifu ne ya shigo gida wajen ƙarfe 3:30, sai ya tarar da Jauhar tana wanki a tsakar gida. Gidan ba kowa, 'Ya'yan duk sun tafi makaranta. Ta ɗago ta ce, "Yaya, sannu da zuwa." Ya ansa da yawwa, ina makarantar Islamiyyar? Shiru ta yi ta sunkuyar da kai ba tare da ta ansa masa ba. Da ke nake fa? Dama ban biya kuɗin makaranta ba ne. Sun ce kar na sake zuwa sai na biya. Kuma kin gaya wa baba? Ta girgiza kai alamar a'a. Cikin takaici sai ya ce, "To saboda me?" Ta shiru bata ce komai ba. Saifu sai ya ce, "Ke dai so kuwa ce wasu lokutan. 3,000 ne ko? Tashi ki sa yunifom ki tafi." Ya magana yana ciro kuɗi daga aljihunsa ya miƙa mata 3,000. Fuskar ta ta faɗaɗa da murmushi. Ta saka gwiwoyinta a ƙasa, ta sa hannu biyu ta karɓa ta ce, "Na gode sosai da sosai yaya. Allah ya ƙara arziki." Ya ce, "Amin, bar wannan wankin, tashi maza." Ta ce, "To kar maman su Hafsa ta dawo ban gama ba, labulayenta ne." "Ajiye, idan su Hafsa suka dawo sai su wanke mata, maza ki tafi." Cikin murna ta tashi ta tattara kayan wankin, ta shirya cikin yunifom ɗinta ta tafi Islamiyya. Duk da dai cewa yau ma sai da aka zane ta. Sannan sai ta shiga ta kai kuɗin makaranta tana ta kuka, ba ta ƙaunar a taɓa lafiyarta. To sai dai duk da kukan da ta yi, hakan bai hana ta farin cikin ganin ta koma makarantar ba. To sai dai bayan ta koma gida ne antin ta rufe ta da bala'in ta tafi ta bar mata bedsheet ɗinta ba tare da ta wanke mata ba. Jakarta kawai ta ajiye sai ta hau wankin da aka saka ta. Bayan ta sha uban zagin tsaman nama. Ita dai duk hakan bai dame ta ba. Ta kammala wankin sauran bedsheet ɗin, ta wanke kwanuka, ta mai da abincin dare. Duk 'yan matan gidan suna zaune, ita kaɗai take aikin ta a tsakar gida. Idan baƙo ya zo, sai ya zaton mai aiki ce. Yau tun a makarantar boko Jauhar ta ji period ya zo mata. Gashi kuɗin faɗin nata 150 ba su gama cika ba. Sai kama jikinta take yi saboda tsoron kar abin ya ɓata mata jikinta. Da ƙyar ta isa gida tana ta lissafin yadda za ta yi. Gashi idan ta yi amfani da tsumma, lalata mata fata yake yi. Wuraje duk su feso mata, ta rasa inda za ta sa kanta. Haka ta wuni tana fama ga uban ciwon mara kamar ta hauka, don ma ta samu paracetamol a wurin yaya sai fita sha. Ga uban aiki don ba mai ɗaga mata ƙafa. Haka nan dai ta saka tsimman take ta amfani da shi. Idan ba haka ba ta san haka za ta yi tastenin. To nan ne ƙarshen kashi na 22. Mu je kashi na 23 don jin ci gaban labarin.